Masu sauraro, Assalamu alaikum. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Martabarmu, wallafar Libna Sufyan. Idan ba ku manta ba, tsaya ne a inda muka ji Laila ta ce, "Ina tare da kai." Da Rayyan ya faɗi ya ce ya raka ta ɗakinta. Ya kai minti 5 kafin shi ma ya iya miƙewa. Idan ma bata yarda ba, zai ci gaba da faɗa mata daga nan har lokacin da za ta yarda da shi. Saboda wannan zaman da suka yi kawai ya ƙara tabbatar mishi da ana halittar wani don wani ne. Dan yana jin zuciyar shi an halitta mishi ita ne kawai don ta doka wa Laila ita kaɗai. Ita ɗin tashi ce kamar yadda yake faɗi a koda yaushe. "Aure zan yi, Bilal, har yanzu ba za ka dawo ba ko? Da gaske wannan karan ba zan yafe maka ba." Shi ne abin da yake faɗi bayan ya shiga ɗaki da dukkanin zuciyar shi, yana fata Bilal ɗin ya ji ko ta wani hali ne, saboda kwanakin sun fara mishi tsayi. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. "Abu, ka yafe min dan Allah Abu, ku yafe min dukkanku." Shi ne kalaman da suke wa Abu amsa kowa a cikin kunnuwan shi har ma da kai. Muryar Laila na zauna mishi da wani yanayi yanda ta yi magana kamar tana saka ran fitar duk abin da yake cikinta zai zo ne da ajalinta. Da kanshi shekaran jiya bayan sun sake kwasowa zuwa asibiti cikin dare ya samu likita ya ce, "Wai ba za ku yi mata aiki ku cire abin da yake cikinta ba ne? Tunda satin nan ya kama yarinyar nan take cikin wahala. Don Allah ku duba lamarin nan." Murmushin ƙarfafa gwiwa likitan ya yi mishi, yana kuma ba shi tabbacin babu wata matsala, don wasu matan na ma kan yi haka. Ba zai manta ba ko mami takan yi doguwar naƙuda, Laila ɗin ce take mishi tsaye a rai fiye da duk wanda ya gani a baya. Naƙudar ce sai ta taho mata gabaki ɗaya sun zo asibiti, sai kuma ta lafa a ce ba haihuwar ba ce, su sake kwasa su koma. Yau ne karo na huɗu a sati ɗaya ita take ciwon, amma zai iya rantsewa rashin nutsuwa ya saka shi yin zuru-zuru gabaki ɗayansu. Yau kam ko da an ce ba haihuwar ba ce, shi kam zai ce a bar ta a asibitin ne kawai. Bai san akwai tsoron da zai danne na ganin jikan da zai duro ahalinsu ta gurɓatacciyar asali ba, ba shi da masaniya a kai ba sai yau. Ko da yake zai ce akan cikin Laila ya fahimci ba mata kaɗai ke da gulma ba. Ba kuma su kaɗai tsegumi ya tattara ya zaunawa ba. Tun bai gane kallon da ake mishi a masallaci ba, da yanda har wani ɗan jinjina kai wasu a cikin mutanen anguwar suke kamar alamun tausaya mishi duk idan sun haɗa idanuwa. Ciki har da mutanen da gaisuwar musulunci ce kawai take giftawa a tsakaninsu. A cikin irin mutanen wani na iya samun ƙarfin gwiwar tare shi sun fito daga masallaci yana faɗin, "Alhaji, ashe kuma haka wannan lamari ya faru da yarinyar wajenka. Allah ya kiyaye na gaba. Ka san yara ne yanzu, ka haife su baka haifi halinsu ba. Kana iya ƙoƙarinka akan tarbiyyarsu, suna ɗauko maka magana. Allah dai ya sa an ɗauki hukunci mai ƙarfi akan yaron da ya yi ta'asar." Tunda ya fara magana kallon shi kawai Abu yake yi, shi da kanshi sai da ya tsargu ya fara kame-kame yana barin wajen. Amma tabbas zantukan shi sun riga da sun isar da saƙon da yake son isarwa a zuciyar Abu. Mutane sun yi gaskiya, zancen duniya baya ɓuya, ba kuma komai ba ne idan ka binne yake kwanciya lafiya. Wasu hawaye ya ji masu zafin gaske sun taru a cikin idanuwan shi, da girman shi da komai. Ashe kallon tausayi da kowa yake mishi kenan a cikin anguwa. Kallon yadda martabar gidan shi da ahalin shi ta taɓu. A ranar sai da ya kasa haƙuri yake labarta mami abin da ya faru. Sai dai murmushi ta mai cike da karayar zuciya. Dan dai bata son ƙara ɗaga mishi hankali, shi yasa bata faɗa mishi ya taushi zuciyar shi ba. Ba za ta ce ga lokacin da maganar cikin Laila ta hula a cikin danginsa ba, ko ta hanyar da hakan ya faru. Duk da tana son ɗora alhakin akan Anti Uwani, dan ita ce ta zo gidan ta yi sa'ar ganin cikin Laila. Duk da a lokacin akwai hijabi a jikin Laila, kuma cikin duk bai wuce watanni 3 ba. Da farko bata kawo komai a ranta ba akan yawan ziyarar da 'yan uwa na jiki da na nesa suke kawo mata ba. Sai dai suka fara tambayar inda Laila take da yanda suka kwana biyu ba su ganta ba. Suna yin tambayar idanuwansu na yawo a cikin gidan kamar za su iya hango ta cikin ɗaya daga cikin bangwayen da suke zagaye da ɗakin. "Tana lafiya, alhamdulillah." Shi ne amsar da suke samu, sai ko murmushi mai ciwon gaske daga wajen mami ɗin. Tana so ta ce musu Laila tana makaranta ko don guje ma tarin tambayoyinsu, shi yasa a irin lokutan take zaɓar ta miƙe ta kawo musu abin sha ko ta kawo wani zancen da zai sa su ƙyale ta. Amma sai sun san yadda suka yi suka dawo da zancen akan Laila. Tun tana kuka bayan tafiyar kowanne a cikinsu har zuciyarta ta bushe. Duk zuwan bai musu ba sai da suka dinga turo 'ya'yansu 'yan mata suna kusan yini a gidan. Haka maƙota ma da suka fara mata zarya, har mutanen da bata san da zaman su ba a cikin anguwa. A lokacin ma cikin Laila ya shiga wata na 7, sun fita kenan za su je awo, ita da Laila da Jabir da zai kai su. Ba su ƙarasa fita kwalta ba Laila ta zage glass ɗin ɓangaren ta tana zura kanta saboda amai da ya taso mata. Hakan ya sa dole Jabir ɗin ya yi fakin a gefe ta fito. Wahala ma ta sha don bata yi aman ba, sai ruwa da Jabir ya ɗauko mata na roba ta kuskure bakinta, tana kuma wanke fuskarta. Mami ma hankalinta yana kan Laila ta jigata.
Rabanta da wasu amai tun ciki na ƙarami. Ta ji Jabir ya ce, "Da kin ƙaraso ai sai ki fi ganin mu da kyau." Hakan ya sa ta ɗaga kai ta sauke shi akan matar da bata ga fuskar ta ba sai bayan ta, saboda ta wuce da sauri har tana tuntuɓe. Kai kawai mami ta jinjina suka shiga mota suna tafiya har suka kai Jabir na kwashe matar albarka. Aikin banza, shi yasa rayuwar Turawa ta yi wallahi. Babu wanda ya damu da kai ballan. Ita dai bata ce mishi komai ba saboda jikinta da yake a sanyaye. Haka mutane suka dinga shigowa gidan, wasu da uzurin an kwana biyu ba a gaisa ba, ko za su wuce shine suka shigo. Murmushi mami takan yi, ta san gulma ce da tsegumi kawai ya shigo da su. Idan ba su ga Laila ba ta ɓoye tana ɗaki, lokaci zai zo da za su shigo gidan kukan duk abin da za ta haifa ɗin ya taka duniya zai tabbatar da zargin su idan tantama suke yi. Ta jima da daina guje ma ƙaddarar da ta same su, idan tana ɓoyewa babu abin da zai ƙara wa Laila sai tarin damuwa fiye da wadda take ciki. Ga duk zuwa awon da za su yi sai likita ya ƙara musu kashedi kan kwantar mata da hankali saboda jininta da ya hau, abin da ba a so tare da mai ciki. ‘Yan uwanta ma gulmar suke yi don wasu ‘yan unguwa sun yi bata ga laifinsu ba. Masu dalilin da za su yi mata uzuri ma ba su yi ba. Kowa ɗan yatsa ya ɗaga ma ƙaddarar da ta same su, kamar su ɗin sun fi ƙarfin haka. Kamar su ɗin suna da dabarun kaucewa abin da ya same ta. Dan akwai matar da tana shigowa gidan suna gaisawa ta zauna, sai ga Jabir shi ma ya shigo ya gaishe da matar yana wucewa kicin. Kallon sani mami take mata amma ta rasa inda ta santa. Na san baki gane ni ba ko? Matar Balarabe ce da muka zauna nan baya. Kai mami ta jinjina, shekaru wajen 9 ba wasa ba ne. Kuma ko da can ɗin da suka zauna a nan unguwar tasu, in ba jaje ko barka ba babu abin da yake haɗa su. Allah sarki, shekarun ne da yawa shi yasa. Duk ina yaran, ya wajen Salamatu? Wata 'yar dariya matar ta, kowa lafiya. Na shigo unguwar ne nake jin rasuwar Bilal, nace ai kam zan shigo muku gaisuwa. Allah ya mishi rahama. Bayan mami ta amsa tana shirin miƙewa kenan don ta kawo mata ruwa ta ce, Allah dai ya ƙara kare mu. Ashe haka abubuwa duk suka faru, ga 'yar wajen ki ɗin nan da aka ce kina riƙo, ya take da suna ita kuma ta ɗauko magana, abin ya bani mamaki ƙwarai. Kallon ta mami take yi kafin ta iya yin wani tunani Jabir ya fito yana faɗin, menene abin mamaki? Ko ina na jikin shi ɓari yake da ɓacin rai. Sosai yanzu mutane suke bashi mamaki, yana kuma sake jinjina ma Rayyan da tun da wuri ya gane halayyar mutane ya nisanta kanshi da su. Shi ma abin da yake yi kenan yanzu, saboda su ɗin ba sa gajiyawa da yin abubuwan da za ka yi komai don ka guje wa zaman jin su. Jabir, mami ta kira. Kai ya girgiza mata yana Laila, yana kallon matar da take ƙif-ƙif da idanuwa cike da tarin rashin gaskiya. Laila, Jabir ya sake kira lokacin da ya daidai da fitowar Laila da take riƙe da bayanta, idanuwanta na sauka akan Jabir da yake takawa ya ƙarasa inda take ya kamo hannunta. Bin shi take cikin rashin fahimta har ya zo da ita tsakiyar falon yana tsayar da ita a gaban matar. Ki daina mamaki yanzu, kin gani da idanuwanki, sai ki fita ki sake tabbatar musu idan akwai mai sauran mamaki ya bari. Idan su ma za su shigo ne su ganta su shigo. Kanta mami ta sadda ƙasa tana kai yatsunta a hankali ta share ƙwallon da ya taru a cikin idanuwanta. Zuciyarta na wata irin ƙuna. Miƙewa matar ta yi babu ko sallama ta raɓa Laila ta wuce. Har lokacin jikin Jabir ɓari yake yi. Sakin hannun Laila yana wucewa ɗakinta da kanshi ya ɗauko hijabi ya miƙa mata. Hamma, ta faɗi murya tana rawa idanuwanta cike da hawaye. Kai Jabir ya girgiza, zuciyar shi sam ba za ta iya ɗauka ba. Bai ce abin da Laila ta yi ba shi da muni ba, amma tsakaninta ne da Ubangiji. A cikin duk tarin mutanen da suke mata surutu, suke nuna ta da yatsa, babu wanda za a binne su a tare. Sanda za a kai ta a batta da ayyukanta ba lallai su sani ba. Addu'ar neman rahama ma ba lallai ne su bi ta da ita ba. Bai san inda tarin mutane suka shiga ba a lokacin da ta samu makaranta. Lokacin da ta yi saukar Alƙur'ani mai girma, duk bai gansu sun shigo taya ta murna ko jinjina masu mami kan ƙoƙarinsu ba. Sai yanzu da kowa ke tunanin sun yi kuskure a riƙon Laila, sai yanzu da ita kanta Laila ɗin wani abu mai muni ya same ta, tarin mutane da ba su da masaniya akan kominta su ne a gaba wajen yanke mata hukunci da ba su da hurumin yin haka. Yana gab da fara sakawa mutane hannu idan yana gidan suka shigo. Bai san me yasa mami ba ta bin su da taɓarya ba, shi ba shi da wannan haƙurin sam. Ba za ki ƙare dukkan rayuwarka a cikin bango huɗun ɗakin ki ba Laila. Idan baki fito da cikin nan ba zai fito da yaro ko yarinya, mutane suna magana yanzu. Ba za su daina magana ba, kar ki bar su, kar ki bari su takura ki fiye da yanda kike a takure. Jabir ya ƙarasa maganar da wani irin yanayi a muryar shi da ya sa hawayen da ke cikin idanuwanta zuba. Jabir, ka ƙyale ta, me yasa baka da hankali ne kai? Mami ta yi magana tana ƙoƙarin tarba kukan da yake barazanar ƙwace mata. Hijabin Laila ta karɓa tana sakawa a jikinta, zuciyarta na wata irin doka kamar za ta ɓaro ƙirjinta.
Mami bata hana su ba, tana kallo Jabir ya koma ya ɗauko wa Laila takalminta. Fitar da suka yi daga farkon layi har titi, Laila tana ji kamar babu kaya a jikinta saboda kallon da mutane suke binta da shi. Kamar yadda Jabir ya faɗa ne, ba za ta ci gaba da ɓoyewa ba har abada. Zancen ya riga ya bazu. Gara ta fara koyon yadda za ta yi rayuwa da tabon da yake jikinta. Sannan suka koma, lumfashi da ƙyar take fitar da shi. Har bakin ƙofar ɗakin ta Jabir ya raka ta, sannan ya tsaya yana faɗin, "Babu haƙƙin mutane a kanki, ba zan miki ƙarya ba, kin sani. Dukkan rayuwarki ta duniya ce ta samu tangarɗa. Ba zancen ki ba zai wuce a bakunan mutane ba. Amma duk sanda zaki gifta zaki tuna musu abin da yake adane a zukatansu ne. Ban san al'adunmu na Hausawa ba sa mata adalci ba sai yanzu Laila. Sai dai rashin adalci ya biyo ta cikin gidanmu." Wani irin numfashi Jabir ya ja. Baya son hawayensa su zuba a gabanta, zai ƙara karya mata zuciya. "Ba za ki iya gyara tsakaninki da mutane ba, ki gyara abin da kike da tabbas a kan shi. Ki gyara tsakaninki da Allah sai ya tausaya miki ya gyara duniyarki. Kar ki bari su takura ki fiye da yadda kike takura, kin ji ko?" Kai ta ɗaga mishi tana goge hawayenta. Sai da ya shiga ta shiga ɗaki sannan ya juya yana komawa wajen Mami da tunda suka fita tana zaune tana wani irin kuka mai cin rai. "Dan Allah ki rage sanyin halin nan Mami. Ki daina barin mutane suna bi ta kanki akan abin da baya ƙarƙashin ikonki. Idan ba za ki iya korar su ba Mami, ki daina sauraron me za su suna ɓata miki rai. Don Allah, wallahi zuciyata zafi take min sosai da sosai." Cewar Jabir yana ficewa daga ɗakin saboda baya son ganin kukan da Mami take yi. Har Abu ya samu a daren ranar, don Abu ba zai manta yadda Jabir ya shigo ɗakin babu ko sallama ba. "Yaushe abin nan zai wuce mana Abu? Me yasa mutane ba za su ƙyale mu ba? Ina ruwansu da rayuwarmu?" Hannu Abu ya ɗan bubbuga a gefen shi, shi yana wa Jabir ɗin alamu da ya je ya zauna. Bai Musa ba kuwa ya ƙarasa yana zama inda Abu ya nuna mishi. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi ja, wataƙila da ya yi kuka zai samu sauƙi. "Na gaji da ganin Mami na kuka kullum. Ina jin so helpless." Ɗan murmushi Abu ya yi. "Ka kalle ni Jabir. Ban san yadda nake samun ƙarfin buɗe idanuwa ba a duk safiya, saboda wannan ne karo na farko da ko kalaman lallashi bani da shi. Damuwar ku gabaki ɗaya ta tarar min. Ni ya kake tunanin ina ji? Jabir, dan Allah ka ɗan ƙara daurewa, komai zai yi sauƙi insha Allahu." Jabir ya daɗe a zaune a ɗakin ya haɗa kanshi da gwiwa yana neman sauƙi ko yaya ne. Kamar yadda shi ma Abu yake tsaye a wajen yana neman sauƙi a yanzu. Daga shi Ayye sai kuma Mami a asibiti, da yake dare ya fara yi sanda suka fito ɗin. Wajen 11. Addu'a duk da ta zo bakin Abu ita yake yi kafin wayar shi da take aljihun shi ta fara ringing. Yana fito da ita ya ga Rayyan yana ɗagawa ya saka a kunnen shi. Muryar Rayyan ɗin ta daki kunnen shi. "Ina ta kiran Ayye bata ɗaga ba, Mami ma haka. Laila fa, naƙuda ce ta sake dawowa ko Abu? Ina magana da ita na ji shiru. Sai kira nake ita ma bata ɗagawa." Ɗan siririn numfashi Abu ya sauke. "Ga mu nan asibiti." Rayyan bai bari Abu ya ƙarasa ba ya ce, "Me suka ce? Gashi dare yayi, ni ba zan iya tahowa ba yanzu." Duk da halin da Abu yake ciki sai da ya murmushi. "Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru sai alkhairi da yardar Allah. Zan dinga kiranka ina faɗa maka yadda ake ciki, ka yi mata addu'a kai dai ka ji." Sai da ya amsa sannan suka yi sallama, su Mami ya kalla. Rayyan ne. Kai Mami ta jinjina, ko lokacin da ake maganar soyayya a danginsu zancen baya wuce anya akwai matar da ta yi sa'a 'yar Maimuna Ahmadi ko da ta aure shi ta saba jin yadda ake faɗa Maimunan Ahmadi. Shi yasa sam bata jin kishin haka, za ta so a yanzu ma na minti ɗaya idanuwa da hankulan kowa su ɗauke daga cikin Laila su koma kan ita da Rayyan. Tana da tabbacin tsantsar ƙaunar da take tsakaninsu zai saka su fara sabon mamaki, ba kowane namiji ba ne zai yi abin da Rayyan ɗin yayi. Ko ita maganar ta dake ta da ta ji ta daga farko sai ta dinga ganin kamar mafarki ne. Duk da ta san da yawa za su ce ta yi azarbaɓi, kamar ta jira ta ga yadda zaman Rayyan da Laila zai kasance a ƙarƙashin inuwar aure kafin ta yanke hukunci akan tarin ƙaunar da suke yi wa juna. Sai dai ta kasa, tana da yaƙini mai girma akan ƙaunar Laila da take gani a tattare da Rayyan ɗin. Wataƙila kuma idanuwanta ne suka rufe saboda nauyin da Rayyan ɗin ya ɗauke mata na tunanin wanda zai zama miji a wajen Laila, wanda zai kau da kai daga tabar da yake tare da ita har ya ganta ɗin, da tarin ƙalubalen da za ta iya fuskanta daga wajen danginsa har idan ta samu ɗin ma. Duka rayuwar ƴa mace zagaye take da martabarta da taɓuwarta yake daidai da na kusan da zai taɓa gabaki ɗaya ahalinta. Kuskure ɗaya tak zai iya canza komai na fanni da gyaruwar shi za ta yi wahala. Dukansu a tsaye suke, duk kuwa da kujerun da suke a wajen babu mai nutsuwar zama, kowa da abin da yake sakawa yana kwancewa a cikin zuciyar shi. Motar farko ya samu daga Kaduna zuwa Kano.
Asuba ma a tasha ya yi ta, da yake Baffa ya kai shi, amma gani yake kamar motar ba ta sauri. Yau ne yake sake jin tabbacin rashin iya tuƙi, dan da yana da mota a hannun shi iya gudun da yake so zai yi. Abu ma da safen nan kira biyu ya mishi bai ɗaga ba, gashi yanzu sun fara shiga wajajen da babu network mai ƙarfi. Ko shi tun yana gwada kira har ya haƙura ma. Ko baccin kirki bai samu ba, lokaci zuwa lokaci yake jira ya ji ko ta haihu. Har yanzu dai da ta sauka zan kira ka insha Allahu. Shi ne amsar da yake samu wajen Abu, ba don bai san yawan 'yan gidansu ba gabaki ɗaya ba, amma a daren sai da ya tsinci kanshi da ƙirga su, saboda yana so ya ga sau nawa Abu ya jure tashin hankali irin wanda yake jin shi a ciki. Ya ma fi jinjina wa mata, dan yana da yaƙinin idan shi ne a matsayinsu babu abin da zai haɗa shi da ciki. Yara ne ga 'ya'yan 'yan uwan shi sun ishe shi. Amma da yake Allah ya yi wa mata wata irin jarumar zuciya, sai ka sha wahalar nan kuma gobe ka sake maye wata. Babu kalar tunanin da bai ba ciki har da na yadda da ya san cewar kaso kusan 90 cikin matsalar shi ba ta da alaƙa da asibiti, da sai ya tafi fannin mata, wato gynecology, ko dan irin wannan rana. Sanda ya sauka garin Kano daga tasha, kanshi tsaye asibitin da Laila take, wanda na kuɗi ne ya tari mashin yana nufa. Tun bai ƙarasa sauka ba yake kiran Abu da a mishi kwatancen inda suke ɗin. Shi yasa sanda ya ƙaraso Abu ɗin ma ya fito bakin ƙofar asibitin yana jiran shi. Da ka zauna ai Rayyan, Abu ya ce bayan sun gaisa, kai Rayyan ɗin ya girgiza mishi. Hankalina ba zai kwanta ba Abu, gara ina nan ɗin dai. Da gaske yake, don duk abin da suke faɗa mishi jin su kawai yake. Ya fi so ya gani da idanuwan shi. Sauran duk da ta yi ba a daɗe haka ake ce mishi ta samu bacci ba. Ba haihuwar bace da ta tashi za su tafi gida ko kuma ga su a hanya za su koma, amma yau har yanzu da suke takawa suna shiga cikin asibitin babu wani labari. Ayya, cewar Rayyan cikin sigar gaisuwa. Ita da Mami suka juya a tare, kafin su amsa mishi ɗaya daga cikin nurse ta fito da murmushi a fuskarta. Ta sauka lafiya. Ta faɗi tana saka su tattara hankulansu zuwa kanta gabaki ɗaya. Limshe idanuwan shi Rayyan yayi yana sauke wani numfashi da bai san yana riƙe da shi ba. Duk wani abu da suka faɗi baya ƙarasawa kunnuwan shi sam, ba zai ce ga asalin abin da yake ji ba. Ƙafafuwan shi ne suka yi wani irin sanyi. Bai san lokacin da ya tsuguna ba, banda numfashi kamar wanda ya sha gudu babu abin da yake yi. Bai san lokacin da ya ɗauka a wajen ba sai da ya ji Abu ya dafa kafaɗar shi. Ka zo ka fara karɓar ta. Kalmar ta tana faɗa mishi ya mace Laila ta haifa. Zuciyar shi yake ji cikin tafukan hannuwan shi a lokacin da ya miƙe yana bin bayan Abu zuwa cikin ɗakin da aka yi wa laƙabi da na hutu, amma baya ganin komai. Idanuwan shi kafe suke akan yarinyar da take hannun wata nurse da take ta murmushi. Ta ƙaraso tana miƙa wa Rayyan yarinya, hannuwan shi duka rawa suke lokacin da ta saka mishi yarinya, yana mamakin rashin nauyinta. Dan ji yake kamar za ta suɓuce mishi idan yayi wasa. Yawu yake nema a cikin bakin shi da yi wata irin bushewa lokacin da ya kafa yarinyar da take mutsul-mutsul a cikin farin tawul ɗin da take naɗe har wuyanta. Ƙafafuwan shi yake ji suna son ƙara yin sanyi, da ƙyar ya iya ranƙwafawa da kanshi. Saitin kunnenta yana mata kiran sallah a ciki kafin ya mata huɗuba da Maimunatu. Kamar yadda ya san burin Bilal kenan. Maganar shi kenan, zancen shi akan yara baya wuce farawa da sunan ƴa mace da zai saka sunan Ayya. Yana ɗagowa ya sake kallon yarinyar, yana jin yadda a duniyar shi bai taɓa sauke idanuwan shi akan halitta mai kyawun ta ba. Bai taɓa ganin wankakken abu da babu dauɗa a jikin shi ba sai ita. Kafin ya ji wani abu ya tsirga mishi, yana saka shi tallafe ta a ƙirjin shi kamar yana son kare ta daga tunanin shi. Yana son kare ta daga furucin mutane akan laifin da bata da alaƙa da shi. Idan baka dawo da ni ba dan Ayya, ka dawo dan ita Bilal, dan Allah ka dawo haka. Ya furta a cikin kanshi yana jin wani irin raɗaɗi na ratsa duk wata gaɓa ta jikin shi. Ko da saye suka shigo, da ƙyar suka iya raba Rayyan ɗin da yarinyar da ya fara kira da Nur. Saboda da gaske ita ce hasken da ya gani a cikin 'yan watannin da rayuwarsu gabaki ɗaya ta yi wani irin sauyi. Ko da ta je hannun Ayya bata san lokacin da hawaye suka fara zubar mata ba. Mami ta miƙa, ita ma tana ficewa daga ɗakin gabaki ɗaya. Waje ta za mu ta zauna a bakin ƙofa, kuka take da ta kwana biyu bata yi irin shi ba. Kuka take na abubuwa kala-kala, kuka take musamman akan rashin ɗanta, kuka take na haƙƙin Rayyan da har yanzu ta kasa samun ƙarfin gwiwar kallon idanuwan shi ta faɗa mishi balle ya yafe mata. A nan bakin ƙofa ta samu kujera ta yi zamanta, Mami ma ta yi kuka ba kaɗan ba. Jikar ta ce ta farko ta riƙe jikar da ta zo mata a wani fanni mai wahalar gaske. Ina neman kariyar Allah kanki daga dukkan wani abu mai muni, daga sauƙin shafar da ƙaddarar iyayenki za ta yi miki. Shine addu'ar farko da ta yi bayan ta karɓi yarinyar. Abu ma tun da ya karɓe ta yi mata addu'a ya ba su ita. Saboda shi ne yake da ƙarfin zuwa ya ji ko akwai sauran kuɗaɗen da za su biya. Da yake Laila ɗin ba wata matsala ta samu ba, sai jikata da ta yi. Wajen azahar aka sallame su baki ɗaya suka ɗunguma zuwa gida. Rayyan bai samu sun yi wata magana da Laila ba, ko idanuwa ta kasa haɗawa da shi har suka ƙarasa gida. Yana gani Mami ta ja ta suna shigewa ɓangaren su har ɗaki ta kai ta, sannan ta koma don ta haɗa ruwan wankan. Zaune Laila take inda Mami ta bar ta, sai Nur a gefe da take bacci kamar bata da wata damuwa a duniya.
Sai a lokacin hawayen da suke cike da idanuwan Laila suka zubo. Nur take kallo, wasu hawayen suna ƙara zubo mata. Bata ɗauka za ta haifo ta ba tare da ta rasa tata rayuwar ba. Ta sallama da lamarin duniya gabaki ɗaya saboda duk wani ciwo da ta taɓa tunanin ta ji nafila ne akan zafin naƙuda. Jikinta babu wata gaɓa da bata amsa ba da sunan ciwo ba. Ta sha wahalar da bata taɓa hangowa ba, wahalar da take fatan ta zame mata kafara saboda tana ƙoƙarin ganin ta cika dukkan sharuɗan tuba. Tana kuma da yaƙinin Allah mai rahama ne. Ga ƙaddarar mu nan Hamma, ƙaddarar mu duka ba mu hango ba, Allah ya yafe mana. Ta furta a hankali tana kai hannu ta share siririyar ƙwallar da ta zubo mata. Babu wani abu da yake da sauƙi a cikin rayuwa banda bautar Allah. Ita ce za ka yi ka samu nutsuwa, ita ce kuma za ka yi a kyauta. Amma yanzu take ganin kacokan wahala ce a cikin zaman duniya. A da tunaninta yadda za ta ba da labarin ƙaddara ta gifta tsakaninta da Bilal ne kafin fuskantar su Mami. Sannan kuma rayuwa da cikin da kowa yake nuna yatsa. Tunaninta gabaki ɗaya ya sauya lokacin da kukan nan ya dira a kunnuwanta a karo na farko. Ta sake gane komai ba komai ba ne in dai ba zai taɓa yarinyarta ba a lokacin da aka saka mata ita a cikin hannuwanta. Yanzu gabaki ɗaya babu wani tunani a cikin kanta banda na kare Nur daga duk wani abu da za ta iya. A lokaci ɗaya darajar Sabo na ƙara ɗagawa a idanuwanta. Ashe haka iyaye suke ji? Ashe haka ɗa yake? Cikin awanni ƙalilan da ta ɗanɗani fargabar da take cikin kula da amana mai girma har haka. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Martabar Mu, wallafar Lubna Sufyan. Mu kasance a cikin shiri na gaba.